Yau shirin zai faro ne da batun ƙaruwar taɓarɓarewar tsaro da ya sami gindin zama a yankin arewacin Najeriya, wanda kuma ke ƙara zuguguta zargin da ake na cewar gwamnatin shugaba Tinubu bata damu da yankin arewa ba, la'akari da irin kamun ludayin da take yi wa harkar tsaro a yankin. Alal misali, sama da ɗalibai da yara 65 ne yanzu haka suke hannun 'yan bindiga a jihar Borno, yau sama da kwanakin su 100 kenan. Amma lokacin da 'yan bindigar suka kai farmaki a jihar Oyo, sun ɗanɗana kuɗarsu, domin cikin ƙanƙanin lokaci aka haɗa gayyar sojoji da sauran jami'an tsaro da kayan aiki na zamani, aka kutsa har inda 'yan garkuwar suke, aka fatattake su, aka kuma kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwar da su ba tare da biyan ko sisin kwabo ba. Amma abin tambayar anan shine, me yasa aka kasa amfani da irin wancan ƙarfi domin kuɓutar da ɗaliban na Borno? To fa ba wannan ne labarin da nake son tattaunawa a kai ba, illa dai kawai na yi waiwaye ne da Hausawa ke cewa shine adon tafiya. Domin kuwa a Juma'ar da ta gabata ne wasu 'yan garkuwa da mutanen suka shiga garin Dikina, ƙaramar hukumar Borgu a jihar Niger, suka jira aka idar da sallar Juma'a, suka kuma kaɗa mutane masallata suka yi cikin daji da su. Wani abin takaici ma dangane da wannan lamari shine yadda aka wayi gari 'yan fashin sun saki bidiyon waɗannan mutane, abin tausayi. Ga ƙananan yara, ga mata, ga kuma tsofaffi.
Ga su dai insha Allah, kowa dai ya ga akwai ɗan uwan shi shiki. Waye ne baban shi yake shiki ko maman shi? Waye ne yaron shi yake ciki? Kowa dai ya gani, ga su nan. Suna hannunmu da insha Allah. Ga su.
Wannan kukan wasu daga yaran da ke cikin tawagar da aka yi garkuwa da su ne. Gefe kuma ga wata murya ta ɗan bindigar na yin jawabi cikin gadara da ke nuna cewar ƙasa ta zama tasu. Babban abin mamaki shine yanzu dai an nuna inda mutanen suke. Shin a Najeriya babu kayan aikin da za a haska a gano ina ne? Kamar yadda na shimfiɗa a baya dai, kowa ya ga yadda cikin ƙanƙanin lokaci aka kutsa dajin da aka sace ɗaliban jihar Oyo a yankin Yarabawa, aka kuma fatattaki 'yan fashin, aka kuɓutar da mutanen. Amma me yasa yin amfani da wancan ƙarfi ya gagara a arewa? Dr. Yahuza Getso masanin tsaro ne a Najeriya, ya mana fashin baki kan yadda wannan harƙalla ke wasan kura da gwamnatin Najeriya. Gwamnatin da ta dage kuma a hakan sai ta kuma maimaitawa.
To da yake wannan na Bargo ba shine na fari ba, ai ya faru a lokuta mabambanta. Amma dai duk babban ƙalubalen baya rasa alaƙa da cewar an gaza ko an ƙi yin abin da ya kamata domin tunkara ita wannan matsala, musamman kuma mutanen arewacin Najeriya, rashin yin samun haɗin kai yadda zai zama ana da murya kwakwara wacce za a ce ana yin amfani da ita da sunan arewa. Domin a halin da ake ci yanzu ba mu da wata kwakwarar murya, mutanen arewacin Najeriya ba su da wata kwakwarar murya da zaka ce wannan muryar arewacin Najeriya ce wacce akalla zaka ce ko da kashi 5 cikin 100 suna girmama wannan muryar. Don haka za a ci gaba da samun irin waɗannan matsaloli a arewacin Najeriya, kuma in ka lura dama ai matsalolin a arewacin Najeriya suka yi katutu.
Dr. Yahuza Getso kenan, masanin tsaro a Najeriya. Masauraro, za mu ci gaba a shirinmu na gaba.